Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye kashi na huɗu. Littafin da marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi ya kara mata basira. Amin summa amin. Wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan ta siyo sabulun ta fara wanki, sai da ta gama duka sannan ta zauna tana jiran su bushe ta ninke. Washe gari bayan sun yi sallar asuba, Malam Adam ya shigo ya ce su shirya da wuri saboda wuyar mota. Karfe 10 suka tafi tasha, sun yi sa'a. Wata mota bata cika ba suka shige. Malam Adam ya biya kuɗin motar suka ɗauki hanyar zuwa Jos. Tunda suka shiga mota, Ladidi ta hango wani ƙaton arne yana cin aful, ɗakin shi take tana lashe baki. Haɗa ido suka yi, ta sunkuyar da kai a karo na biyu, ta kuma ɗago kai ta yi sa'a shi ma ya ɗago suka haɗa ido. Ita kuma Ladidi ganin yana ta kallonta, murguɗa mai baki ta yi, shi kuwa yana ganin haka ya buge bakin. Ina wace ta ce, "Kai kuma me taimaka da za ka buge wa 'yar marainiya Allah baki?" Da Hausar da bata gane bakin shi ba ya ce, "Wannan yarinyar ba ta da hankali." Ladidi ce ta tuntsire da dariya, shi ko ya jawo shin wannan dariya. Ana zuwa wajen sojoji ya bawa Ladidi ɓawon gyaɗa ya ce ta zubar. Mai Ladidi ba ta taɓa shiga motar da za ta yi tafiya mai nisa ba. Ai kuwa ta watsa ɓawon gyaɗan kusa da wani ƙaton soja. Suna ganin haka suka tare motar su Ladidi suka ce kowa ya fito da kuma wacce ta watso ɓawon gyaɗa. Ladidi ce ta hau zara ido saboda tana tsoron masu baƙin kaya. Malam Adamu ne ya ce, "Me kuma muka yi?" Arnan ne ya ce, "'Yarku ce ta zubo ɓawon gyaɗa." Malam Adamu ya buɗe baki ya ce ba ita ba ce. Ko da za mu fito ba ta ci gyaɗa ba, kuma babu komai a hannunta. Ladidi ce ta nuna arnan can ta ce, "Wallahi shi ya bani ya ce in wurgar." Su kuwa sojoji sun rasa wa za su kama. Suka ce Ladidi ita da arnan su fito su yi ta tsallan kwaɗo. Sojan ne ya ƙaraso kusa da su kana ya ce, "Ku zaɓa ko tsallan kwaɗo ko a yi muku bulala." Ladidi ta ce, "Wallahi gwara a yi min bulala tunda wannan ƙaton arnan ya ja min bulala biyar." Suka yi mata lafiyayyu. Malam Adam ba shi da ta cewa kar a haɗa da shi, ya ja baki ya shiru. Direban motar su ne yake ta masifa. Ladidi ce ta shige mota tana ta kuka, shi kuwa arnan ya ƙi zuwa a yi mai. Ɗaya sojan ne ya nuno arnan da bindiga, da gudu ya zo ganin sun saita kan shi za su harbe shi. Tunda aka fara bulalar ya fara kuka yana ba su haƙuri, ita kuwa Ladidi sai dariya take, ta mamanta da zafin bulalar da ta ji. Malam Adamu ne ya ce wallahi da tuni mun isa. Bayan an gama bulalar suka shige mota, kowane fasinja yana faɗar albarkacin bakin shi. Suka iso lafiya ƙalau garin Filato. Kowa ya sauka a mota, Ladidi ta ki fitowa sai da ta ciro wata allura a kanta. Lokacin su Malam Adamu sun tara a daidaita sahu za su shiga, ta soka arnan ta shige da gudu. Haka suka isa Bukur Park, GRA ne a unguwarsu Daɗin Humaid take, wato Alhaji Abdullahi a nan yake. Tsayawa suka yi a bakin gate, mai gadi ne ya leƙo, kana ya ce, "Daga ina kuke?" Malam Adamu ne ya ce, "Daga Kano muke, ni yayan mai gidan ne." Sai da mai gadi ya kira a waya tukun ya bar su suka shige. Tun daga ƙofar gidan Ladidi ke kallon tsarin gidan, tunda ta zo duniya bata taɓa kallon kyau da tsarin gida irin wannan ba, sai ka ce ba za a mutu ba. Inna wace ta janyo mata hannu suka shige domin Malam Adam ya riga su shigewa. Da sallama suka shigo ita da Inna Hauwa, ƙasa Ladidi ta zauna, Inna Hauwa a kujera, Malam Adamu shi ma yana kujera, suna jiran mutanen gidan. Wata mata ce farasal da aƙalla za ta kai shekara 40 a duniya. Sanye take da wani dakakken leshi mai duwatsu, tafiya take yi kamar wata sarauniya ta iso wajen su Inna Hauwa, ta nemi kujera ta zauna.
Inna Hauwa ce ta fara gaida Hajiya Amina. Hajiya Amina ba ta san Inna Hauwa ba, amma ganin Malam Adam ya sa ta gane matar shi ce. Bayan sun gaisa, Hajiya Amina ta gaida Malam Adamu, Ladidi kuwa ta tafi a kallon falon dan bata san me ake yi ba, sai da Inna Hauwa ta ce, "Ladidi, baki iya gaisuwa ba ne?" Ladidi ce ta ce, "Ina wuni, Hajiya?" Amina ta ce, "Lafiya lau daughter, ya kike?" Shiru Ladidi ta yi ta ci gaba da kalle-kallenta. Hajiya Amina ce ta kwala wa 'yar aikinta mai suna Ummi kira. Da gudu Ummi ta ƙaraso ta durƙusa a gaban Hajiya Amina cewa ta yi, "Ki kawo wa su malam abinci." Amsawa ta yi da to. Hajiya ta miƙe ta nufi kicin. Jalof ɗin taliya ce wacce ta yi kayan lambu sai ƙamshi take zubawa da Hollandia yogurt mai sanyi ta ɗoro a kan tire ta kawo musu. Miƙa wa Malam Adamu ta yi, ta kuma miƙa Inna Hauwa nata, ta ɗauko wani ta miƙa Ladidi nata. Rawar jiki Ladidi ta karɓe abincin. Ta cire cokalin. Hajiya Amina ce ta ce, "Daughter, ki sa cokalin mana." Ladidi ta ce, "A wallahi da hannu ma ya na ƙare, bari kuma na sa cokalin." Bayan dare ya yi sun yi sallah, Hajiya Amina ta nuna Inna Hauwa ɗakin da za su kwanta. Suna shiga ɗakin, Ladidi ta ɗare gado tana ta tsalle tana cewa, "Wannan abu kamar biredi, mu a garinmu babu wannan abun mai laushi." Haka Inna tana jin ta ba ta kula ta ba. Inna Hauwa ce ta kira sunan Ladidi, tsayawa ta yi da tsallen ta ce, "Na'am Inna." "Kin san me nake so da ke?" Ladidi ta ce, "A'a." "Kin ga kin dawo birni da zama." Tsalle Ladidi ta yi tana murna. Inna Hauwa ce ta ce, "Ki riƙe mutuncinki, dan Allah, kin ga ke marainiya ce, kan ruɗin duniya ya sa ki zub da tarbiyyarki." To, Ladidi ta ce. Washe gari su Met sun shigo fat ɗin Momi take gaya musu su je su gaida matar Malam Adamu. Jalal ne ya ce, "Ai tun jiya muka gaisa da Malam Adamu. Sai dai Inna bari mu je." Momi ta ce musu, "Amma za ku shigo kafin ku tafi ko Humaid?" Humaid ne ya ce, "Eh, insha Allah Momi." Dare ɗakin da Momi ta ce musu Inna Hauwa na can suka nufa, sallama suka yi. Inna Hauwa tana kan sallaya tana lazumi, suka shigo gyaran murya ta yi musu. Bayan ta shafa addu'ar ne suka fara gaisawa, Inna ta ce, "Jiya tun da muka zo ayyuka ne suka yi mana yawa, shi yasa," Humaid ya faɗa. Inna ta ce, "Ai ba komai," ta sanya masa albarka. Suna cikin hira sai ga Ladidi nan ta fito daga toilet. Da gudu bata ma lura da su Jalal ba, ta hau jikin Inna tana ihu. Humaid ne ya ce, "Inna, ina kika samo wannan yarinyar?" Jalal ne ya zaro ido ganin kamar yarinyar da ta buge kafar Humaid ce. A zabure Jalal ya miƙe ya dubi Humaid kana ya ce, "Wallahi wannan yarinyar ce ta addabi mutanen ƙauyensu." Ɗago kai Ladidi ta yi suka haɗa ido da Humaid. Humaid ne ya zaro ido ya ce, "Yaushe za ku tafi ne Inna?" Inna Hauwa ta ce ta washe baki kana ta ce, "Da malam yau za mu wuce, ita kuma Ladidi wannan za mu bar ta." Kwata-kwata Ladidi ba ta san gidan su Humaid suka zo ba sai yanzu. Humaid ne ya ce, "Mun shiga uku." Inna Hauwa ce ta dubi Jalal da ya kasa cewa komai, sai Humaid ne da ke ta salati. Duban su ta kana ta ce, "Wannan yarinyar ‘yar uwarku ce, don Allah ku kula da ita sosai." Duk cikinsu babu mai magana suka miƙe suka wuce ɗakinsu. Da yake ɗakin nasu a ɗaya yake, Jalal ne ya dubi Humaid ya ce, "Wallahi brother, an kawo mana bala'i cikin gidanmu." Washe gari Inna Hauwa ta shirya, Malam Adam ya aiko Jalal ya kirawo ta don baya son su yi tafiyar dare. Shigowa Inna Hauwa ta yi ta samu waje ta zauna. Dadi ne shi da Malam Adamu suna hira. Dadi ne ya ce, "Ina Ladidin?" Inna Hauwa ce ta kwala wa Ladidi kira, sai ga ta nan da gudu. Ta ƙaraso, Dadi ne ya ce, "Sannu baiwar Allah, ina kwana?" Ta ce bayan ya amsa ne Malam Adamu ya dubi Ladidi kana ya ce, "Za mu tafi amma ina ta gaya miki anan za ki zauna ko?" Ladidi tana murna ta ce, "Eh, ta gaya mun." Malam Adamu ne ya fara yi mata nasiha da faɗa akan tarbiyya da kuma ta yi wasu Dadi biyayya. To, ta ce musu daga nan suka miƙe. Umar ne da Jalal suka shigo suka durƙusa suka gaida Malam Adamu shi da dadinsu. Miƙewa suka yi sai ga Momi nan ɗauke da wata leda mai kyau ta miƙa Inna Hauwa. Godiya Inna Hauwa ta yi mata, daga nan suka fito waje. Ladidi ce ta ce, "Ina yaushe za ku dawo?" Inna Hauwa ta dube ta da ɗan alamun tausayawa ta ce, "Kar ki damu, za mu zo duba ki." Ladidi ba ta nuna ɓacin rai ba saboda tana son zaman birni. Umar ne ta da motar suka shiga, Dadi ya ciro 10,000 ya ba Malam Adamu.
Godiya Malam Adam ya dinga yi wa Dadi, daga nan suka fice daga gidan suka zarce tasha, suna zuwa suka shige mota sai Kano. Ladidi ganin babu wanda ta sani a cikin gidan ya sa ta yin sanyi, gashi yunwa take ji, ta rasa inda za ta sa kanta. Tagumi ta yi sai ta fara tuno Inna Hauwa a can ƙauye, nan ne nan da ko tuwo ne ta ci sau biyu, sunan idan aka ba mutum shayi da biredi, abincin rana sai ƙarfe 1 na rana. Dadi ne ya zo wucewa ya ga Ladidi a kan dakalin wucewa falon ta zuba uban tagumi. Dadi ne ya dube ta kana ya ce, "Ladidi, me ke faruwa ne?" Ladidi ta rasa abin da za ta ce sai ta kakalo ƙarya ta ce, "Dama na rasa ɗakin da zan shiga ne." Dadi ne ya riƙe hannunta ya nuna mata ɗakin da suka kwana jiya, ya ce, "Nan ne ɗakin ki, kin ji?" To ta ce mai, shi kuma ya fice daga fat ɗin nata. Tunda ta shiga ta ji kamar an ƙaro yunwar ne, juyi ta dinga yi a katifa. ‘Yar aikin gidan ce wato Ummi ta shigo da tire ɗin abinci, doya ne da miyar kawai sai lemon gora Fanta. Da sauri Ladidi ta turo da kan gadon ta karɓi abincin. Ita ko Ummi mamakin ci irin na Ladidi take. Ko wanke hannu ba ta yi ba ta dinga tura doyar nan tana kurɓar ruwa sai da ta cinye duka, sannan ta koma kan miyar kwan tana ta lasa, ta rasa miyar menene, amma dai ko ba komai ta yi daɗi. Tsakiyar da ƙyar ta miƙe ta nufi bayi, kashi ne matse ta, sai da ta shiga ta tuna tunda suka zo ba ta yi bayan gida ba sai yau. Leƙa bayan gidan ta dinga yi ko za ta ga masai, ina sai dai wata farar kwalba mai kama da kujera sai kuma baho a gefe shi ma na kwalba. Ihu ta kurma saboda bayan gidan yana neman zubo mata. Da gudu Momi ta shigo ɗakin nata ta duba ba ta ganta ba, ta kwala mata kira, Ladidi ta kuma kurma ihu. Ƙofar toilet ɗin ta tura ganin Ladidi a zaune tana ihu. Ƙarasawa kusa da ita ta yi ta ce, "Ladidi, me ke faruwa? Tun daga ɗaki na jiyo ihunki." Ladidi ba ta san room ba sai cewa ta yi, "Kashi ne matse ni wallahi, na kusa yi a wando." Momi ce ta riƙo mata hannu ta miƙe ta nuna mata inda za ta zauna ta yi. Gani take yi kamar za ta faɗa ciki sai zaro ido take kamar an tare kwarto. Yau ya kasance wata Ladidi ɗaya, a yau ne Dadi ya samo Ladidi makarantar firamare, aji 5 aka sa ta, kasancewa sun je an yi mata intabiyu, tana da basira ba za ta yi wuyar ɗaukan karatu ba. Tunda ta fara zuwa makarantar ba ta shiga sabgar kowa. Wata rana suna zaune a aji malami ya shigo ya ce a faɗa mai masu surutu. Kowa a class ɗin Ladidi ya nuna tunda ta shigo school ɗin. Ba taɓa kawo ƙararta ba, ai kuwa malamin ya kama ta yi mata duka sosai sai da ya fasa mata farcen babban ɗan yatsa, kuma ta sha alwashi sai ta rama tunda yana so ta dawo Ladidin ƙauyen shi bayan ta zo birni. Ƙarfe 4 na yamma Dadi ya kirawo Humaid yana wajen aiki akan ya je ya ɗauko Ladidi a makaranta. Ran shi ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, amma babu inda ya iya, dole ya ajiye abin da yake yi ya je ɗaukar ta. Babu kowa a makarantar ɗin, kowa ya tafi sai malamai da suke ofis suna ta tattaunawa. Ta hango motar Humaid gabanta ya shiga bugawa. Shigewa baya ta yi sai da ya tada motar ya daka mata tsawa ya ce, "Uban waye direban ki?" Fitowa ta yi saboda yunwa take ji duk da an bata kuɗin break amma a banza. Tun kafin ta koma gida take ciwon ciki sosai, ta rasa inda za ta sa rayuwarta. Humaid da ya lura da halin da take ciki sai ya ruɗe, ko magana ba ta iya yi. Asibitin shi ya wuce da ita. Wani ɗaki ya kai ta da babu kowa a ciki sai karar AC da ke bada iska. Ya je siyo mata abinci. Turo ƙofa ya ga jini yana zuba, zaro ido ya dubi Ladidi da ko motsi ba ta yi. Sai da ya yayyafa mata ruwa kana ya murɗe bakin nata. Ko kula shi ba ta yi ba don ita kaɗai ta san wahalar da take sha. Allura ya mata, daga nan ya fice ya ɗauko mata magani. Wayar shi ce take ringing, Dadi ya gani. Ɗagawa ya, Dadi ne ya ce, "Ina Ladidi?" Umar cikin jin nauyin maganar da zai gaya Dadi ya ce, "Ga tana a asibiti." Zaro ido ya yi kana ya ce, "Me ke faruwa da ita?" Umar ne ya kasa yi wa Dadi bayani. Ya ce, "Dadi, Momi na kusa, please ka bata wayar." Dadi ne ya hau bambamin faɗa kana ya ce, "Uban me kai mata da ba za ka faɗa min ba?" Ita kwa Ladida ta jinin da ya zuba a jikinta duk bata sani ba, tunda tana farfaɗowa daga suman da ta yi, ya yi mata allurar bacci.
To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam kwana.